بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya zo hadisi cewa لو سكت الجاهل ما اختلف الناس, wato da jahili ya yi shiru da mutane ba su yi saɓani ba. A koda yaushe duk sanda jahili ya buɗe baki ya magana, wauta ce take fita daga bakinsa, son zuciya ne yake fita daga bakinsa, da shirme da abubuwan da zai jawo saɓani da rikici a tsakanin mutane. Kamar yadda muke gani a koda yaushe muna ta kawo muku, duk sanda mabiya addinin Wahabiyanci suka buɗe baki za su yi magana akan Shi'anci, tunda ba san Shi'anci ba, karanta littattafan Shi'anci suke ba, suna jin Shi'anci ne a bakin maƙiyansu ko su da suka rubuta akan abin da suka rubuta akan Shi'anci, da shi suke wa Shi'anci hukunci. Shi sa duk sanda za su yi magana kan Shi'anci, ko dai ka ji jahilci ya fito daga bakin su, ko son zuciya, ko ƙarya, ko ƙage, ko abin da ya kama da haka. A cikin wannan bidiyon da zamu yi a wannan lokacin, zamu aika saƙo ne na farko, sannan kuma za mu warware zance na shiririta da wauta da ƙarya da ƙage da ɗaya daga cikin mabiya addinin Wahabiyanci da Izala a Najeriya ya yi game da Shi'anci, wanda sananne ne yana yawan yin maganganu a kan na wauta da shiririta abin da suka shafi abin da ya shafi Shi'anci. Ba kowa bane face wanda ya sa wa kansa suna Zakin Musulunci, wai Asadul Islam, kamar yadda ya sa wa kansa suna Zakin Musulunci. Ya yi maganganu da yawa wanda za mu sa su ɗaya bayan ɗaya domin mu warware su, sannan kuma mu jefa masa kule da ƙalubale. Magana ta farko da ya fara yi a cikin wani bidiyon sa shine faɗinsa cewa mahadin 'yan Shi'a lam yalid wa lam yulad ne, kamar yadda za mu ji ya faɗa.
Su kuma Shi'a suna da nasa mahadin, amma menene? Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad, ba a taɓa yin sa kuma ba za a yi shi ba. An fahimta? Ba a taɓa yin sa ba kuma ba za a yi shi ba. Wannan Dujal ɗin da Shi'a suke magana, sai suka ce zai fito ne ta zuriyar Husaini.
Wannan magana ta shike take da jahilci da kuma rashin sanin hatta abin da malamansa suka tattauna akan wannan mas'ala ta al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Domin da ya san abin da yake yi, ko da ya karanta abin da alal aƙalli malamansa suka rubuta, ba ma malaman 'yan Shi'a ba, da bai faɗi wannan maganar ba. Domin da zai ce ne su ba su yi imani da wanda 'yan Shi'a suke cewa shine Mahadi ba, amma ba zai ce wai ba a haife shi ba kuma bai haifa ba a haife shi ba. Me yasa? Saboda hatta malamansu sun tabbatar da cewa wanda 'yan Shi'a suke cewa Mahadi an haife shi, sai dai kawai saɓaninmu da su cewa su suna cewa wai ya ɓata, ɓataye. Mu kuma muna cewa ba ɓataye ba, Allah ne ya ɓoye shi, ya suturce shi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so zai bayyana shi. Kuma wannan abu ne wanda yake tabbatacciya a cikin littattafansu. To matsalar ba karatun suke yi ba, kawai dai suna zuwa kan iska su ta sakin maganganu. Wanda za mu kawo shaidar malamansu, da ba a haifa al'imam Mahadi da 'yan Shi'a suke magana a kansa ba, da malaman ku ba su yi masa tarjama ba, da a cikin littattafan tarihi da tarajimu da ba a kawo ainihin tarjamarsa ba. Wanda za mu ba da misali ko da da littafi biyu zuwa uku ne akan malamanku me suka faɗa akan wannan matsalar. Kowa ya san cewa wane ne wato ainihin Ibn Hajar Al-Haythami Ahmad, ya sanu wajen ƙin 'yan Shi'a, amma me yake faɗa akan al-Imam Mahdi wanda 'yan Shi'a suke cewa shine Mahdi? A cikin littafinsa ga shi nan kamar yadda yake a rubuce, za mu gani akan sikirin ya fito, As-Sawa'iqul Muhriqa, sanannen littafi ne, a shafi na 124 a bugun Misr. Za mu ga lokacin da yake magana akan al-Imam al-Hasan al-Askari, jikan manzon Allah, limami na 11 daga cikin limaman shari'a da 'yan Shi'a suke bi. Za mu ga ya ce: walam yakhlif ghaira waladihi Abil Qasim Muhammad al-Hujja. Yake cewa al-Imam al-Askari, limamin 'yan Shi'a na 11, bai bar baya ba banda ɗansa guda ɗaya wanda shi ake kira Abul Qasim Muhammad al-Hujja. Ka ji da kyau. Wa umruhu inda wafati abihi 5 sinin. Yake cewa wa umruhu, shekarun mahadin nan Muhammad al-Hujja ɗin nan, inda wafati abi, yayin da mahaifinsa al-Askari ya wafati, 5 sinin, shekara 5 ne, shekararsa 5. Lakin atahu Allahu fiha al-hikma, sai dai Allah ya ba wannan mahadi din hikima. Wa yusamma al-qa'imul muntazar, Ana kiransa alqa'imul muntazar. Ƙila yake cewa ana kiransa almuntazar, wato abin saurare, li'annahu satara bil madinati wa ghaba, wai saboda ya shiga cikin gari ya ɓuya, ba a sake ganin sa ba, wai ɓataye. Falam yu'raf aina dhahab, to ba a san ina ya tafi ba. To za mu ga gashi Ibn Hajar al-Haythami yayi wa al-Imam Mahdi tarjama, kai kuma ka ce lam yalid wa lam yulad ne. Ga malamin ku yana gaya maka cewa menene, an haife shi, sai dai kawai ku abin da kuka yarda shine Mahdin da manzon Allah ya bishara ba. Mu kuma yan Shi'a muka ce da dalilai tabbatattu wannan shine Mahdi da manzon Allah ya ce zai bayyana a ƙarshen zamani. Manzon Allah ba cewa za a haife shi ba, cewa zai fito ko zai bayyana. To ga ɗaya daga cikin malaman ku Al-Haythami ya mai tarjama cewa Hassan al-Askari alaihi salam yana da ɗa wanda wannan ɗan nashi sunan shi Muhammad Mahdi al-Hujja, wanda 'yan Shi'a suke cewa shine Mahdi. To inda ba a haife shi ba, ta ya zai mai tarjama? Haka idan muka tafi littafi na biyu, Az-Zahabi, sananne ne, Shamsuddin Az-Zahabi, ɗaya daga cikin manyan malamanku, a cikin littafinsa Al'ibar fi Khabari Man Ghabar, a juz'i na 3, shafi na 31, me yake faɗa? Yake cewa wa fiha, a cikin wannan shekara ne, ai fi sanati 256, wato ainihin a cikin shekara ta 256. Me ya faru a wannan shekara? Yake cewa wuli da Muhammad al-Hasan ibn Ali al-Hadi ibn Muhammad al-Jawad ibn Ali al-Rida ibn Muhammad al-Kazim ibn Ja'far al-Sadiq al-Alawi al-Hasani ko al-Husaini. Yake cewa a shekara ta 256 ne aka haifi wani da ake kiransa Muhammad ɗan Hassan al-Askari ɗan Ali al-Hadi ɗan Muhammad al-Jawad ɗan Ali Rida ɗan Musa al-Kazim ɗan Ja'far al-Sadiq, wanda yake ba Alawiye ne daga zuriya Imam Ali kuma ɗan Imam Husaini. An haifi Mahdi, in ji Az-Zahabi. Yake cewa Abul Qasim alladhi tulaqibuhu rafidatu al-Khalaf al-Hujja. Yake cewa sunan shi, alkunyarsa ita ce Abul Qasim, shine dai wannan wanda 'yan Shi'a suke cewa al-Khalaf al-Hujja. Allahu akbar. Wa tulaqibuhu bil Mahdi, yake cewa kuma 'yan Shi'a suna masa laƙabi da Mahdi, wal Muntazar, kuma suna masa laƙabi da abin sauraro. Wa tulaqibuhu bi sahibi zaman, suna ma kiransa sahibi zaman. Wa huwa khatimatul 12, shine cikamakin limamai 12 da manzon Allah ya bishara, kamar yadda 'yan Shi'a suke bin su. Az-Zahabi ne yake faɗa, gashi a cikin littafin sa Al-Ibar. To amma kai ka ce mahadin 'yan Shi'a lam yalid wa lam yulad ne, ko kunya ba ka ji ka fito kana magana na jahilci? Ga abin da malaman ku suka faɗa, malaman ku ga abin da suka faɗa. Gaya abin da aka ce, a ka ce mu ban yarda da shi ne mahadi ba, shikenan, ka je ka yaƙi da ka mita mu. Amma ka ce ba a haife shi ba, in ba a haife shi ba malaman ku za su yi mai tarjama? Haka idan ka koma cikin littafin Nasihatu Ahli Zaman da Shehu Usman Dan Fodiyo, a fasali na 7, shi Shehu Usman Dan Fodiyo fasali ya ware sosai, yayi bayani da maganganu akan Mahdi. Kai Shehu Dan Fodiyo ya faɗi shekarar da aka haife shi, sannan ya ce shi ya ma haɗu da Imam Mahdi ɗin nan da ya shi a sai magana. Shehu Dan Fodiyo ce ni na haɗu da shi ta fuskar isnadi, yake cewa Allah ina roƙonka ka sada ni da shi haɗuwa ta ma'ana, bayan na haɗu da shi ta isnadi, bayan ya koro malamansa tun daga Mallam Jibrilu Abul Amana, ya koro har zuwa kan wanda ake ce mai Hasanul Iraqi, wanda shi ya ce ya haɗu da Imam Mahdi, kuma shi yana ɗaya daga cikin silsila shehunan Dan Fodiyo. Da haka wannan zancen banza ne ka ce wai mahadin yan Shi'a lam yalid wa lam yulad. Wallahi na san 'yan uwanka ma, 'yan uwanka 'yan ƙungiyar ku in suka ji, wallahi dariya za su yi maka. Kawai ka ce a'a, wannan mahadin da 'yan Shi'a suke magana akai, mu menene, mu ba mu yarda da shi ba cewa shine mahadi, amma an haife shi, an haife shi. Sannan magana ta gaba da yayi, kamar yadda za mu ji ta, ita ce
Zai bayyana, amma suna sai 'yan Shi'a sun ce yana nan a kogo, kuma ana iya zuwa a je a gan shi, amma sai manyan malaman Shi'a. Da haka idan manyan malaman Shi'a sun tashi zuwa ganin su, zai ce ku tattaro kuɗi. To da wannan kuɗin suke rayuwa. Sai a ce za a je ganin Mahadi, yana nan ya ɓuya a kogo.
Ya faɗi wannan magana, ita ma wannan magana ce take da wauta da jahilci, wacce wannan magana ba ta buƙatar ma a ce za a buɗe littafi a mai raddi, sai dai mene mai masa kule, mu ƙalubalance shi, mu ce in ka isa, kai zakin musulunci ne kamar yadda ka sa wa kanka.
In ka isa, dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka fito ka kawo a wani littafi na 'yan Shi'a kaga wannan magana cewa malaman Shi'a suna tattara kuɗi su je su ga, su ce za su je su ga Mahadi. Wannan sharri ne da ƙage da kuce. Wallahi kuma Allah ba zai bakka ba ka fito ka faɗi magana haka kawai ka sake ta akan iska, babu dalili, ba hujja. In kuma ka ce akwai, ka kawo a littafin 'yan Shi'a da ka gani. Ba magana kake kana cewa wai aqidin 'yan Shi'a kake faɗa ba, to faɗa a wani littafi kaga wannan aqida, a ina kaga wannan aqidar. Sharri kawai ka zauna kai ta ƙarya da maganganu na ƙage ba lissafi, kawai kai ta sako maganganu. La ilaha illallah. To ka kawo a inda kaga wannan magana cewa ana tattara malaman Shi'a kuɗin ganin zuwa ganin Imam Mahdi wai a cikin su a rami. Wa ya faɗa maka? A ina aka taɓa haka? Yan Shi'a ba sa cewa Mahdi yana wannan gurin da kuke musu sharri. Abin da suke cewa wannan surdab ɗin a cikin gidan ƙasa ne inda gidan da aka haifi Imam Mahdi, ana cewa daga nan ne guri na ƙarshe da aka ga Imam Mahdi. Shi ne kawai abin da yan Shi'a suke cewa. Kuma guri ne har yanzu yana nan a cikin gidan. Ni kaina ba a kuwata ba, na je na ziyarci gurin. Guri ne gashi nan ana ziyartar sa kawai, amma ba yan Shi'a ba su taɓa cewa wai ana karɓi kuɗi a je a ga Mahdi a gurin ba, kamar yadda ka faɗa bisa jahilcinka. Sannan magana da ya akan Alƙur'ani, yake cewa asalin Ƙur'anin gaskiya shine Mushaf Fadima a wajen 'yan Shi'a, kamar yadda za mu ji shi.
Suka ce daga ciki ma ya tafi da asalin Kur'anin da Allah ya saukar. Wannan Kur'anin da ba shine Allah ya saukar ba. Asalin Kur'anin gaskiya shine Mushaf Fatima, Mushaf na Fatima, wanda nan ne. Sai aka ce, to me yasa kuke riko da wannan alƙur'ani? Suka ce lalura.
Ita ma wannan magana cike take da jahilci da ƙage. Kuna ta Mushafu Fadima, Mushafu Fadima, wanda wallahi da za a ɗora ma bindiga a ka a ce ka faɗi menene Mushaf Fadima, baka sani ba. Kawai kana ji a gari ana faɗa, ko kana ji malaman ku da suke ɗora ku akan waɗannan maganganun na shirme suna da shirbici, suna ɗora ku kuna zuwa kuna faɗa. Wallahi baka taɓa karanta littafin 'yan Shi'a balle ka san menene Mushaf Fadima, amma kuna faɗa Mushaf Fadima Qur'anin 'yan Shi'a, Mushaf Fadima Qur'anin 'yan Shi'a. Abin mamaki. To amma mu za mu baka amsa. Wannan littafin Usulul Kafi ne. Usulul Kafi sanannen littafi ne wanda Fiqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya ainihin wallafa shi. Littafi ne sananne, shine littafi mai daraja ta ɗaya yanzu a wajen 'yan Shi'a. Wato littafi, littattafai huɗu da 'yan Shi'a suke da su, manyan littattafai huɗu, wannan shine mai daraja ta farko, kamar ku a ce Bukhari a wajen ku. Littafi ne mu'tabari a wajen 'yan Shi'a. To za mu ji menene Mushafu Fadima ɗin nan da kace Qur'ani 'yan Shi'a ne. Da gaske Qur'anin 'yan Shi'a ne? A juz'i na farko a cikin Usulul Kafi gashi. Babi guda ya kulla, yake cewa a shafi na 264 za mu ga ya ce: babun fihi dhikru sahifati wal jafri wal jami'ati wa mushaf Fadimata alaiha salam. Babi ne da zai magana akan sahifa da jafar da jami'a da kuma mushaf Fadima da kai ƙarya kace wai Qur'anin 'yan Shi'a ne. To za mu ji me 'yan Shi'a me aka rawaito. Sai kawo ruwaya iddatun min ashabina, ruwaya ce ta Abu Basir da ya shiga wajen Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Doguwar ruwaya ce, ba zan karanta daga farko ba, zan karanta mahallu shahid. Sannan yake cewa thumma qala, sai Imam Ja'far Sadiq ya ce: wa inna indana la mushafu Fatimata alaiha salam. Na rantse da Allah, a wajen ma'al bait mu muna alfahari, muna takama da mushafu Fatima. To me mushafu Fatima? Wa ma yudrihim ma mushafu Fatimata, me sanar da su menene mushafu Fatima ɗin nan? Qala qultu wa ma mushafu Fatimata? Sai shi Abu Basir ya tambayi Imam Ja'far Sadiq ya ce: ya Imam, menene wannan mushaf Fatima? Qala, sai ya ce: mushafun, littafi ne da aka tattara shi, fihi mithlu qur'anikum hadha thalatha marratin. Littafi ne da aka tattara shi, girmansa ya ninka girman Alqur'ani sau uku. Ba yana cewa wai Qur'ani ba ne, a girmansa aka haɗa shi ya ninka Qur'ani sau uku. Wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid, babu wani harafi guda ɗaya na Alƙur'ani da yake hannunku, balle ku ce a Ƙur'ani ba ne. Amma kayi ƙarya, kai ka ce wai Ƙur'ani yan Shi'a, babu wani abu na Alƙur'ani a ciki. Ma fihi min qur'anikum harfun wahid, babu wani harafi guda ɗaya, ma'ana ba Qur'ani ba ne abin da Imam yake cewa mushaf Fadiman nan. To menene mushaf Fadima ɗin? Mu tafi a juz'i na ɗaya ne na Usulul Kafin, gashi shafi na 267, ruwaya daga Ainihin Imam Ja'far Sadiq din, ita ma a cikin ruwaya, ita ma doguwa ce, ba zan karanta ta duka ba, yake cewa inna Fadimata makafat ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 75 yawman, cewa Fadima 'yar manzan Allah, Nana Fadima, ta rayu bayan manzan Allah, ta zauna tsawon shekara a tsawon kwana 75. Wa kana dakhalaha huznun shadid, baƙin ciki yana damunta na rashin mahaifinta manzan Allah, ala abiha, na rashin mahaifinta manzan Allah. Wa kana Jibra'ilu alaihi salam ya atiha fa yuhsinu azaaha, mala'ika Jibra'ilu yana zuwa ya shiga wajen Nana Fadima, ainihin shi sa ake cewa ta muhaddatha. Ainihin mala'ika Jibril yana zuwa yayi magana da Nana Fadima, fa yuhsinu azaaha, ya kyautata ainihin makoki gare ta, ala abiha, na rashin mahaifinta, ya mata jaje. Wa yudayyibu nafsaha, sannan ya daɗaɗa mata ranta, ya tattauna da ita. Wa yukhbiruha an abiha, ya bata labarin halin da mahaifinta manzon Allah yake ciki, wa makanihi, da kuma ainihin bigiran da yake. Wa yukhbiruha bima yakunu ba'daha, sai ma ya bata labari, ce ke ma in kin tafi ga Allah akwai abin da zai faru, gashi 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 kaza ne. Mala'ika Jibril yana ba na Fatima labari fi zuriyatiha, abin da zai faru a cikin zuriyata. Wa kana Ali alayhi salam yaktubu zalika. To sai Imam Ali ya ringa rubutawa, yace duk sanda mala'ika ya faɗa miki wani abu ki faɗa min, ni zan rubuta. To sai Imam Ali ya ringa rubuta wannan abubuwan da mala'ika yake ba na Fatima labari. Sai Imam yake cewa fa hadha mushafu Fatima. To wannan shine mushafu Fatima, gashi a littafin yan Shi'a. Mushafu Fatima ba Qur'ani bane, babu abin da ya hada shi da Qur'ani. Wani littafi ne daban mai zaman kansa, littafi ne wato zaka iya cewa na zantuka ko hadisai ko maganganu da suka gudana tsakanin Nana Fadima da Imam da mala'ika. Imam Ali ya rubuta, shine mushafu Fadima, gashi a cikin littattafan mu. Amma saboda tsabagen ƙarya, baka jin kunya Allah, kai yanzu ka zauna kai ta surfa ƙarya, ta ce wa Qur'anin yan Shi'a ne, sun ce yana wajen Mahadi. Mushaf Fadima Qur'anin yan Shi'a ne, yana wajen Mahadi. La ilaha illallah. Gashi a cikin ruwayoyin yan Shi'a har Imam ya ce babu wani harafi ɗaya na Qur'ani a ciki. Ba Qur'ani bane, ma'ana ba shi da alaka da Qur'ani. Littafi ne kawai na sirri da mala'ika ya tattauna da Nana Fadima, shikenan. Amma ka ce Qur'anin yan Shi'a ne, abun mamaki. Sannan ka yi magana sallar Juma'a. Me ya faɗa akan sallar Juma'a? Ya ce wa 'yan Shi'a sun ce sallar Juma'a bata wajaba akan musulmi ba sai ran da Mahdi ya bayyana, shi yasa duk duniya ba za ka taɓa samu masallacin Juma'a na 'yan Shi'a ba. La ilaha illallah.
Sannan a wajen su sallar Juma'a ba da wajaba akan musulmi sai ran da Mahdi ya bayyana. Da haka shi yasa duk duniya ba za ka je ka nuna masallacin Juma'a na 'yan Shi'a guda ɗaya ba. Ko kana ko akwai? Sai dai Husainiya ko?
Ita ma wannan magana cike take da jahilci da san zuciya da wauta. Ka ce wai 'yan Shi'a ainihin wani 'yan Shi'a wai ba su da masallacin Juma'a, duk duniya ba za ka sami inda masallacin 'yan Shi'a yake ba. Bari mu baka shi ma amsa. Wannan littafin Minhajus Salihin ne, al-Ibadat, fatawoyi ne na babban marja'in Shi'a a wannan zamanin, Ayatullahi al-Uzma As-Sayyid Ali Al-Husaini As-Sistani. Mujalladi uku ne. Wannan mujalladi na farko ne a cikin babin ibadoji. Menene hukuncin sallar Juma'a? Yanzu dai abin da yasa na kawo nan shine dai babban marja'in Shi'a yanzu ko. To me yace? Za mu gani a cikin wannan littafi yake cewa al-maqsadu thani salatul juma'a. Yake cewa a mas'ala ta 953, me yake cewa? Salatul juma'ati wajibatun takhyiran. Sallar Juma'a wajibi ne. Wajibi menene? Na takhyiri. Amma kai ka ce yan Shi'a sun ce sallar Juma'a haramun ne sai bai Mahdi ya bayyana a wajen yan Shi'a. Ka yi wa yan Shi'a duka hukunci da wannan magana taka ta jahilci. Menene ma'anar wajibi ce sallar Juma'a takhyiri? Sai ke cewa ma'ana zalika, ma'ana haka, annal mukallafa, cewa mutum mukallafi, yawmal juma'ati, ranar Juma'a, mukhayyarun bainal itiyani bi salatil juma'ati, yana da zaɓi ya zo da sallar Juma'a ala nahwi alladhi tatawaffaru fihi shara'iduha al'atiya. Yake cewa in dai sharaɗan da za su zo nan gaba suka haɗu akan sallar Juma'a, to mutum yana da zaɓi ya sallar Juma'a, wa bainal itiyani bi salati dhuhri, ko kuma ya sallar azhar. Walakin al itiyana bil juma'ati afdal. Yake cewa amma yin sallar Juma'a shi yafi.
Wajibi ne takhyiri, ma'ana kana da wajibi ne akan ka a cikin abu biyu ka ɗauki ɗaya, ko kai sallar Juma'a ko kai sallah ainihin azahar. Tare da haka ya ce sallar Juma'a shi yafi. Yake cewa fa idza ata biha ma'a shara'iti, in mutum ya zo da sallar Juma'a tare da haɗuwar sharaɗanta da zan faɗa nan gaba, ajza'at an dhuhri. Yake cewa menene? Sallah Juma'a ta wadatar daga azahar, ba buƙatar kai. Wannan littafi ne na fatoyin babban marja'in shi a wannan zamanin, Ayatullahi al-Uzma Sayyid Ali Sistani. Bari ma akwai malaman Shi'a da suka yi fatawa wajabci ta'yini, ba wajabci takhyiri ba, cewa menene? Sallar Juma'a wajibi ce. Irin su Sayyid Sadr, marigayi Ayatullah Sayyid Muhammad Muhammad Sadiq Sadr, sallar Juma'a wajibi ce a wajensa, wajibi ta'yini ba takhyiri ba. Sallar Juma'a wasu su ce misali mustahabbi ne, amma ka zo ka ce wa yan Shi'a sun ce sallar Juma'a haramun ce, sai ran da Imam Mahdi ya bayyana za a yi sallar Juma'a. Magana ta jahilci ba lissafi a cikin ta. Shi sa a yau Allah ya sa yau Juma'a, ga bidiyoyin da muka ɗauka na sallar Juma'a da ake a nan birnin Najaf, ainihin za mu saka su don masu saurare su yi hukunci. Kai yanzu ka ce yan Shi'a ba sa sallar Juma'a, ba sa sallar Juma'a kwata-kwata, duk duniya yan Shi'a ba su da masallacin Juma'a. La ilaha illallah. Iran, Iraki, Lubnan, duk ƙasashen yan Shi'a kaje akwai masallatan Juma'a suna sallah, amma kai ka ce duk duniya ko masallaci ɗaya ba su da shi, saboda tsabar ƙarya, saboda tsabar ƙarya. Ga bidiyo na farko.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Asadul Islam, ka dai gani gashi nan kamar yadda kake cewa ɗan Shi'a ba su da masallacin Juma'a duk duniya. To, nan wurin masallacin Juma'a ne a ƙasar Iraki, a birnin Najaf, a Najaf al-Ashraf. Gashi nan yau 13 ga watan Oktoba 2023. Gashi nan yanzu haka sallar Juma'a ce take gudana, ana huɗuba ta Juma'a kafin a kai ga fara sallar Juma'a. Zan shiga har ciki yanzu in nuna maka ana huɗuba.
Sannan ga bidiyo na biyu.
Yawa, to Malam Asadul Islam, ka dai gani yanzu nan wurin huɗuba ta Juma'a ake yi a cikin masallacin 'yan Shi'a a ƙasar Iraki a birnin Najaf. Wannan ƙaryar da kai ba ta shiga. Ga yanan ka gani, liman ne nan wurin yake huɗuba ta Juma'a kafin a fara sallar Juma'a. Ka gani, bai kamata ka zo ka riƙa yi mutane ƙarya kai tsaye ba irin haka, ba daidai ne ba. Yawwa.
Wannan sallar Juma'a ce a masallacin musallar Juma'a na Annajaf al-Ashraf, birnin Najaf, wanda Said Ubbanci shi yake ainihin jagoranta wannan sallar Juma'a. Duk Juma'a ana yin sallah Juma'a. Haka a birnin Kufa ana yin sallar Juma'a. An kaje masallacin Imam Ali, duk Juma'a ana sallar Juma'a. Duk inda kaje ƙasashen yan Shi'a, ko ina ana sallar Juma'a. Amma ka ce yan Shi'a ba su da masallaci ko ɗaya. To gashi bidiyon nan yau aka ɗauke shi, yau 26 ga watan ainihin Rabiul Awwal shekara ta 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan Oktoba, yau Juma'a, shekara ta 2023. Ɗazu aka yi wannan bidiyon, amma ka ce yan Shi'a ba sa sallar Juma'a saboda tsabar ƙarya. Na'am, ka faɗa ka ce mu ba mu yadda ba mu yi imani daga cikin sharaɗan sallar Juma'a wajen mu dole sai ya zama tsakanin sallar Juma'a da sallar Juma'a ya zama akwai farsakhi ɗaya, kilomita 5.5 kenan kusan. A wajen mu in sallar Juma'a aka samu, kamar yadda kuke masallacin zubar gado, ku ta masallatai ko ina a unguwa ɗaya kaga masallaci 10, to mu wannan shine ba mu imani da shi ba, saboda wannan ma ya saba hadafin Juma'a. In ban da rabe-raben kan musulmi, mai wannan masallatan naku suka jawo? Mu ba mu imani da wannan ba. Dole ya zama a gari ya zamanto tsakanin masallacin Juma'a da masallacin Juma'a aƙalla kilomita 5.5, farsakh ɗaya. In ba haka ba sallar su duk za ta ɓaci in suka taya a lokaci ɗaya. Wannan shi da abin da gashi a cikin littattafan fiqh. Amma ka ce sallar Juma'a haramun ce. In haramun ce, me yasa suke? Mu abin da ban imani da shi ba, yadda ka buɗe shaguna, kowa ya buɗe shago sallar Juma'a yake. A ba mu ce haka ba, amma sallar Juma'a yan Shi'a suna sallar Juma'a. Sharrin ka ne dai da ƙagen ka yake cewa yan Shi'a ba sa sallar Juma'a. Kuma za ka je gaban Allah ka yi bayani dalla dalla, wallahi za ka yi bayani. Sannan magana ta gaba, ka ce wai Zakzaki bai taɓa sallar Juma'a ba. Malam Zakzaki, ka ce bai taɓa sallar Juma'a ba.
Ba sa sallar Juma'a. Yasa Zakzaky da kake gani tunda yake bai taɓa sallar Juma'a ba.
Ba saboda baƙin sharri da baƙar ƙarya, ba ka jin kunya ka tara mutane. Wallahi ni ba ma kai nake mamaki ba, wanda suke sauraron ka, mutanen da suke zama su saurare ka, su nake mamaki. Wai bai taɓa sallar Juma'a ba.
Ile kuwa alhamdulillah yanzu Sheikh Zakzaki yana ƙasar Iran. Shi ma za mu sa bidiyoyi da hotuna. Yau ya yi sallah ta Juma'a a ƙasar Iran, kuma shi ya firi huɗu ba ma, ya yi firi huɗu ba a ƙasar Iran, a birnin Tehran, a jami'ar Tehran ya yi sallar Juma'a, sannan kuma shi ya firi huɗu ba a wannan wuri. Amma ka ce bai taɓa yin sallar Juma'a ba. Mu kalli wannan bidiyon na farko wanda za mu ga Sheikh Zakzaki yana yin firi huɗu ba a birnin Tehran.
مختلف أنحاء الجسم، وعائلتي أيضا عندها بعض الرصاص في جسمها. جئنا للعلاج بعد 8 سنة. إن شاء الله أنه أحياء، وإن شاء الله أن يؤخر شهادتنا إلى يوم هو أدرى به منا. نشكر جميعا ولا أريد أن أطيل عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل على محمد وآل.
Sannan ga hotuna nan, gashi nan a zaune a jam'i, gashi nan ana sallah, ga hotuna nan duk muna gani. Amma ka ce Sheikh Zakzaki bai taɓa sallar Juma'a ba saboda san zuciya da tsaba ƙarya. Ko kunyar ƙarya mutum baya ji, ko da sunan addini. A ɗauka ka ce a yau yayi, kafin kai magana yayi. Wa ya faɗa maka a baya baya yi? Wa ya faɗa? Me ya sanar da kai? Kuma ai dama cewa kai yan Shi'a ba sa sallar Juma'a. To ba yanzu da kace yan Shi'a sun ce sallar Juma'a haramun ne, to da ya je yanzu ya aikata haramun kenan ko kuma yaya ne? Kawai mutum ya zauna ya ta shirya ƙarya, ya ta ainihin sako zance ba lissafi. Sannan magana ta gaba da kai ka ce wai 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 daga Husaini sai mahaifiyarsa yan Shi'a suka damu da su. Hassan ma suna ganin Hassan wai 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 mayaudari. Astaghfirullah, kamar yadda ka faɗa. Bari mu ga bidiyon shi ma me yake faɗa.
Saboda a Shi'a gaba ɗaya wanda suke mutuntawa a cikin tafiyar su Husaini ne. Daga Husaini sai mahaifiyarsa, dan Annabi ma baya cikin ajandarsu. Daga Husaini sai mahaifiyarsa na Fadima. Dan kanshi shi Alam ma yana da issue da su, suna da issue da shi, bare ma wa dan uwan Husainin Hassan. Shi wannan ma har tabo suka masa, suka ce ya muzillal mu'minin, su ba su ga mayaudari irinsa ba, Hassan.
Shi ma wannan magana cikakke da jahilci da son zuciya da kuke nanatawa. Na farko ma rashin ladabi yadda yake Husaini, Hassan, Ali, Ali, la ilaha illallah, ba girmamawa ba ladabi, ana kama sunayensu. Amma kai kana yau kanka laƙabi da zakin musulunci, Asadul Islam, amma kana Husaini, Ali, amma kai kuma zakin musulunci sunanka, sannan zakin musulunci. Wannan magana da kuke yaɗawa magana ce ta jahilci. Kowa ya san aqidar mu. Aqidar mu a bayyane take cewa menene? Duk duniya in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu mai daraja alul kisa'in nan, Imam Ali da Imam Hassan da Imam Husaini da mahaifiyar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Aqidar mu ce ko ina muna faɗa wannan, babu mai daraja waɗannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ka ce yan Shi'a suna cewa ya mudhillal mu'minin, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan kana ta maganganu wai an yi yaƙi, an yi wane ne, shi sa yan Shi'a saboda Imam Hassan ya yi sulhu. Aga mu Imam Hassan wannan sulhun da ya mu muna a aqidar mu shi ya ceto musulunci ga baki ɗaya, domin daurin sa ne haka. Wani imamin ya yaƙi, wani imamin, kowa da usulubin sa. Menene? Ta'addadatul adwaru wal hadaf wahid. Mu haka muke kallon a'imma. Amma ka zo ka ce wai ba sa son Hassan, la ilaha illallah. Mu aqidar ma bayyana take cewa menene? Babu kamar su duk duniya, babu kamar waɗannan biyar ɗin duk duniya. Wannan aqidar 'yan Shi'a ce sananniya. Amma ka zo kana ta shirga ƙarya, ko kunyar ƙarya ba ka ji a cikin masallaci kuma da sunan addini. Sannan batun Larabci da kai, bari mu ji me yake faɗa.
Ko wani ɗan Shi'a ne ya zo zai mana gorin Larabci. Ya ce kafin ka fara mana gorin Larabci ka wa Zakzaky. Ya ce kafin ka fara gyara mana ka gyara wa Zakzaky. Ina tura mai bidiyon ko sai ya shiru. Bai sake cewa komai ba.
Wallahi tallahi ka ban dariya a nan gurin. Wato tun kusan shekara 3, ashe abin ya tsaye ma shekara 3. Ainihin ɗan uwa Sheikh Shamsuddin Abdullah ya yi bidiyo ya yi ma wankin babban bargo lokacin da ka fito ka fara wai za ka yi raddi a ƙidin Shi'a. Aka ce to bara za a fara auna ka tun a mizanin Larabci a gani.
Aka yi sikirinin ɗinka lokacin, wallahi shekara 3 baya, lokacin layi ɗaya kai rabin jumla ba ka iya ja daidai. Ya fito ya biya ma karatu, duniya ta gani, ka ji kunya. Ashe abin ya tsayewa shi ne yanzu kake cewa wai kai za a gorin larabci. An maka, wallahi mun isa ne ma gorin larabci. Na ƙasan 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 mu ma sai sun ma gorin larabci, ba mu ba. Ashe abin ya tsaya ma raddin da Ustaz Shamsuddin ya ma, shine ka je kake cewa wai wane ku za a gorin larabci. Tun lokacin da ya ma wannan raddin shekara 3 ko 4 in zan iya tunawa, wallahi baka ƙara magana ba sai da ka je kai kanka ka sani lokacin ne ka fara gyara, zuwa kake ka tambayo ka yi wasali ko ya aka ka fara gyara karanta ibara. Amma wallahi lokacin da ya ma raddin baka iya karanta ibara daidai. Bayan ya ma raddin ne kila ka shiga taitayinka, ina tunanin yan uwanka ne ma suka yi ma dariya, suka kira ka, suka sa ka a ɗaki, suka ce ainihin ka gyara abin da kake. Kila shi sa in za ka yi karatu yanzu kake zuwa ka tattambaye su su gyara maka. Kuma gorin larabci mun faɗa, na saman ka ma sai mai gorin larabci. In kuma ka isa kana ji da kanka a larabci, ka sa ni mu zo mu zauna da kai. Ba na alfahari a irin waɗannan matsalolin. Amma kai yanzu ka ce yan shi'a kai za su yi gorin larabci, an maka. Idan ka isa ka sa ko shafin Sarki Zaki ko shafin Isha ko a wani shafi ne ko a shafin ka, ka kira mu zo mu tattauna da kai akan larabci, mu ga mu da kai waye san larabci, waye zai wani gorin larabci. Abin dariya kai abin kunya wallahi a wannan lokacin. Allah ya sa mu dace. Sannan abu na ƙarshe da nake so in yi magana kai, ka ce wai Sheikh Zakzaki ya yi sabuwar fatawa.
Mun ji sabuwar fatawa kwanan nan, ya ce wai wannan amin din da muke faɗa, wai asalinta ba a musulunci yake ba. Wannan fa amin da kake faɗa a sallah, Zakzaky ya yi sabuwar fatawa, ya ce ba a musulunci take ba.
Shi ma wannan abin dariya wanda yake nuna kawai burin ku da ya za ku sharri akan kalmar amin da ya magana, saboda tsabar san kai mai sharri. Wannan ba sabuwar fatawa ba ce, ko ba fatawa ya ba, karatu yake karanta ra'ayin Shi'a, ba fatawa ya ba. Bidiyon da ya fi shekara 10, amma ka ce kwanan nan ya yi sabuwar fatawa. Kai tuwo ne a idan ka, baka ga yanayinsa ba a wancan lokacin, baka san yadda yake yanzu ba. Ai da ka kalli bidiyon ka san abin wannan bidiyon tun a Zaria ne, yanzu ko yana Abuja, amma ka ce kwanan nan yayi sabuwar fatawa. Saboda kawai in kun ga abu ba kwa bibiya, ba kwa bin hakikanin abu, ainihin ku jiya abu yake ko kan kai magana akan abu. Shi ba fatawa ya ba, kawai yana faɗan ra'ayin malaman Shi'a ne, sannan ya koro zance istidradi ya maganganu akai. Amma ka ce yayi fatawa, a ina yayi fatawa? Wai kwanan nan, bidiyon da ya fi shekara 10, kai baka ga yanayin sa, baka san yadda yake yanzu ba, baka san yadda yake a da ba. Amma saboda kana son yin sharri, ba ka son tantance abubuwa, kawai ka zauna kai ta sako magana yadda ka sa an ma alluran magana, kamar ka haɗe rediyo, ka zauna kana ta surutu ba lissafi. Allah ya sa mu dace. A taƙaice dai wannan kowa ya san halin ku. In ku zauna ku dai in ba ku yi shi'a kage da ƙarya ba, ba za ku ji daɗi ba. To amma mun gode Allah, ku yi mana kage da ƙarya, mu kuma kuna ta fantsama al'amarin mu, ku ta fantsama lamarin Ahlul Bait alaihi salam. Ku yi ƙarya, ku yi ƙarya, mutane in muka warware za su je su yi bincike su ga gaskiya. Kuma wallahi ni ba ma ku nake mamaki ba, waɗanda suke zama a gaban ku mamakin da nake, wasu ba sa tunani ne, ko kuma wai ba sa bincike ne, ko an faɗa musu magana kawai shikenan, abin da suka ji shikenan suke tashi su tafi. Wallahi su ne abin tausayi, masakin, masakin wallahi. Da haka muna ƙalubalanta ka abubuwan nan da ka faɗa, idan ka isa ka fito ka tabbatar da su a cikin littattafan Shi'a, ko mu ka sa mana. Ni wallahi ba wai ba girman kai ba, wallahi baka isa in zauna in tattauna da kai ba. Amma idan ka shirya, wallahi ko yau ko gobe, duk sanda ka shirya ka sama lokaci, duk shafukan da kake zuwa kai karatu ko inda ake karatu sanannu ne, dan Allah ka zo mu zauna mu tattauna da kai a cikin waɗannan shafukan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.